To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi game da 'yan takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, irin yadda 'yan bindiga ke lalata da matan aure. Sannan kuma haka zalika dai masu sauraro, za mu ɗan yi tsokaci akan wannan bidiyo. Kamar yadda dai kuke kallon wannan bidiyo, za mu sako muku cikakken bidiyon. Za ku ji irin yadda rundunar 'yan sanda ta fito ta bayyana akan cewa wai waɗannan mutane da suke kan babura ai ba 'yan bindiga ba ne, 'yan bijilanti ne waɗanda suke taimakawa jami'an tsaro a yankin jihar Katsina, wai 'yan bijilanti ne da mafarauta. Za mu sako muku cikakken bidiyon da kuma cikakken jawabai domin ku ku tabbatar da cewa shin 'yan bijilanti ne ko kuma a'a 'yan bindiga. Sannan kuma kazalika dai a sauraro, za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindigan suke lalata da matan aure, musamman ma idan suka yi garkuwa da su a cikin daji. Sannan kuma duk wanda take amincewa a yi lalata da ita, to za a sauya mata nauyin azaba ne wanda sai ta gwammace ma gwara ta mutu, wanda azaban ne zai sa da kanta ta amince a yi lalata da ita, tana tsoron kada ta faɗa cikin azabar da ake wa 'yan uwarta, wadda mata suna ji suna gani dan dole ba dan suna so ba, haka suke bari 'yan bindiga suke lalata da su. Maza huɗu za su yi lalata da mace ɗaya. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda gwamnatin jihar Katsina ta yi martani akan cewa a daina zarginta akan cewa ta biya wa 'yan bindiga ta tura Saudiya zuwa gudanar da aikin hajji. Gwamnatin Katsina ta ƙaryata wannan zarge-zarge da ake mata akan cewa ita kwata-kwata babu wanda ta tura jihar, babu wanda ta tura, bata tura 'yan bindiga zuwa Saudiya ba. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin wasu bayanai da matar Janaral Rabe, marigayi Janaral Rabe, ta bayyana a daidai lokacin da aka ce ta tafi ta bar shi a hannun 'yan bindiga, inda ita kuma ta ƙi. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga kawo muku cikakkun rahotanni game da cikakkun bidiyoyi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, bari dai mu dawo kan wannan bidiyo mu sako muku cikakken sa. Masu sauraro, muna so don Allah da ku yi wannan bidiyo kallo na tsanaki, ku ƙare ma wannan bidiyo kallo. Wannan shine faifayen bidiyon da yake ta yawo a kafafen sada zumunta, inda aka ga waɗannan mutane a tare akan babura sun zo sun wuce gaban jami'an tsaron 'yan sanda. Sannan kuma kamar yadda muka ɗan sako muku kaɗan daga cikin sautin muryar, kuma bari mu ɗan sako muku kaɗan daga cikin sautin muryar, sai kuma mu ɗora.
Wannan na Kano ne.
Wannan kuma.
Okay, na gane wuta. A'a, wannan duk ɓarayin daji. Da kai wani ado da kake.
Kai, me yasa kake haka ne, Aminu?
Kai, kai wani ma.
Me yasa kake haka ne, Aminu?
Eh?
Me yasa kake haka ne?
A sun tubo agima ne.
To masu sauraro, kun dai ji a cikin faifayen bidiyon ma, kamar yadda Aminu ya ce wa'innan duk ɓarayin daji ne. Sai ake ce, me yasa ka ce haka Aminu? Wai me yasa kake haka Aminu? Saboda ana kwaɓansa, sai ya ce eh ai sun tuba, sun tuba. Su kuma rundunar 'yan sanda sun ce 'yan bajalanti ne. Kun dai gansu. Shin masu sauraro, wa'innan sun yi kama da 'yan bajalanti? Shin 'yan bajalanti dama irin wa'innan muggan makamai suke riƙewa a hannunsu kuma suke hawa irin wa'innan babura? To masu sauraro, kun dai ji irin kalaman da su karan kansu 'yan sandan suke faɗa daga cikin kaɗan daga cikin bidiyon da muka sako muku. Wannan bidiyon ne su ne dai rundunar 'yan sanda suka fito suka bayyana akan cewa wai fa wa'innan mutane ba fa 'yan bindiga ba ne, wai 'yan bijilanti ne a yankin jihar Katsina da suke taimakawa jami'an tsaro gurin kawo ƙarshen 'yan bindiga. Kamar yadda kuke ganin su dai, wai an ce wai 'yan bijilanti ne. An gaya wa al'umma wai su daina zargin cewa 'yan bindiga ne, ba 'yan bindiga ba ne, 'yan bijilanti ne. Ko a ina 'yan bijilanti aka fara ba su irin waɗannan babura? Ko a ina 'yan bijilanti suka fara goyon bibbiyu uku uku akan babura? Ko a ina 'yan bijilanti suka fara riƙe irin wannan muggan makaman a arewacin Najeriya? Oho. Ita dai rundunar 'yan sanda ta ce a daina ganin cewa kaman 'yan bindiga ne, ba 'yan bindiga ba ne, 'yan bijilanti ne. Kamar yadda rundunar 'yan sandan ƙasar ta Najeriya ta bayyana a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da tir da Allah wadai akan cewa ga jami'an tsaro Amma kuma ga 'yan bindiga sun zo suna wucewa, har 'yan sanda suna iya ɗaga wa jami'an tsaro hannu. Wannan wace irin ƙasa ne? Inda tuni dai rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙaryata rahotannin da ke yawo cewa wasu jami'anta suna mu'amala ko haɗa kai da 'yan bindiga a jihar Katsina. Zargin ya samo asali ne daga wannan bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta, wanda ya nuna wasu jami'an 'yan sanda suna gaisawa da wasu ɗauke da makamai akan babura. A bidiyon, wanda tsohon sanatan Daura Ahmad Babba Kaita ya wallafa a Facebook, an ga 'yan sanda sun kauce sun bar mutanen da ake zargin 'yan bindiga ne na wucewa akan babura. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya, ASP Anite Inedo, ya fitar ranar Laraba, ya bayyana cewa mutanen da aka gani a bidiyon ba 'yan bindiga ba ne. Kamar yadda 'yan sandan suka ce, wai rundunar 'yan sandan, wai wayannan mutanen da muka sako muku bidiyon nan, wai fa ba 'yan bindiga ba ne. A cewarsa, su mambobi ne na ƙungiyar 'yan bijilanti da kuma mafarauta da aka yi wa rajista. Masu sauraro, ba sai dai mun muku wani ƙarin bayani ba. Kun ga bidiyon, ga su dai suna yawo, kuma mun riga da kun san 'yan bindiga, sannan kun san 'yan bijilanti. Shin kun yarda cewa mutanen nan ba 'yan bindiga ba ne, 'yan bijilanti, ko kuma a kawai kuna ganin ana ta rena muku hankali ne? Kamar yadda rundunar 'yan sanda ta bayyana kan cewa waɗannan mutane ne 'yan bijilanti da mafarauta waɗanda aka musu rijista, waɗanda ke taimakawa jami'an tsaro wajen gudanar da ayyuka a yankunan Musawa da Matazu na jihar Katsina. A sanarwar da rundunar 'yan sandan ta wallafa a shafinta na X, ta ce bidiyon ya nuna abin da aka saba tsakanin 'yan sanda da 'yan bijilanti waɗanda ke taimakawa harkokin tsaro yayin da suke kan hanyar su ta zuwa wurin aiki domin tallafawa yaƙi da miyagu da kare rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. Inedu ya jaddada cewa duk wani zargi da ke cewa jami'an 'yan sanda suna hulɗa da 'yan bindiga ƙarya ne, kuma an yi shi ne domin yaudarar jama'a. Ya ce yaɗa irin waɗannan bayanai na iya haifar da fargaba, rage amincewar jama'a da hukumomin tsaro da kuma kawo cikas ga ayyukan tsaro da ake gudanarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Rundunar 'yan sandan ta buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da rahotannin da ke alaƙa da bidiyon tare da riƙa dogaro da bayanan da hukumomin tsaro ke fitarwa a hukumance. Ta kuma gargaɗi mutane ko ƙungiya da ke ƙirƙira ko yaɗa labaran ƙarya da ka iya barazana ga zaman lafiya da tsaro da cewa za a iya ɗaukar matakin doka a kansu. Kamar yadda kuka ji rundunar 'yan sandan sun bayyana. Shin masu sauraro, mu ba sai mun fito muku wani ƙarin haske ko mu ce muku 'yan bindiga ne ko kuma mu ce muku 'yan bijilanti ba. Ku karan kanku masu sauraro, mun san kun sha ganin 'yan bijilanti, kun sha ganin bidiyon 'yan bijilanti, kuma sannan kun riga da kun san 'yan bijilanti wasu irin makamai 'yan bijilanti suke riƙewa. Kun san 'yan bijilanti wani irin makamai suke riƙewa, kun riga da kun sani. Sannan kuma kun riga da kun san cewa 'yan bindiga wani irin makamai suke riƙewa. Shin 'yan bijilanti suna hawa babura? Shin 'yan bijilanti suna goyon bibbiyu uku uku a babura? Shin 'yan bijilanti suna irin waɗannan shigan? Shin 'yan bijilanti suna riƙe irin waɗannan bindigun? Shin yaushe 'yan bijilantin Najeriya da mafarautan Najeriya suka fara riƙe waɗannan manya-manyan makaman da ke hannun waɗannan mutanen da 'yan sanda suka ce 'yan bijilanti ne? Shin a yaushe aka fara a Najeriya? Kun san 'yan bindiga, sannan kun san 'yan bijilanti. Don haka masu sauraro, ku ne za ku iya yanke wa kanku hukunci da kuma bidiyon da kuka gani, domin ba ji ba ne, faifan bidiyo ne aka wallafa a gani. Shin kuna ganin 'yan bijilantin ne da mafarauta kamar yadda rundunar 'yan sanda ta faɗa, ko kuma a'a, kuma kuna tunanin 'yan bindiga ne suke wucewa ga kuma jami'an tsaro sun ba su hanya? Tunda a cikin faifan bidiyon dai ga har magana an yi. A cikin wanda suke bidiyon sun yi magana. Sun tabbatar, sun nuna wa mutane cewa tabbas 'yan bindiga ne. Su kuma rundunar 'yan sanda sun fitar da sanarwa a hukumance, sun ce ba 'yan bindiga ba ne, mafarauta ne da 'yan bijilanti da ke taimakawa jami'an tsaro domin kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke addabar yankin jihar Katsina. Sannan kuma haka zalika dai, a halin da ake ciki, 'yan bindiga suna ci gaba ne da yin lalata da matan aure. Akwai wata mata da ta bayyana mana irin yadda 'yan bindiga suke lalata da matan aure da kuma ƙananan 'yan mata da suke garkuwa da su a sansaninsu. To amma masu sauraro, saboda wasu dalilai, ku gafarce mu, ba za mu iya sako muku bidiyon matar ko kuma muryar matar ba, amma za mu muku bayani a taƙaice kamar irin bayanin da ta mana, irin yadda ta bayyana mana irin ƙuban da suka shiga a hannun 'yan bindiga. Kun riga da kun san cewa dalilin da yasa ba za mu iya kawo bidiyon ta ko kuma mu kawo sautin muryarta ba, saboda wasu za su iya gane sautin murya, kuma bai kamata a ce tunda ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda 'yan bindigan suke lalata da su. Kun ga hakan wani kawo cikas ne da kuma koma baya ga rayuwarta, kuma hakan zai kai ga hana ta yin aure, saboda ta bayyana akan cewa ita ba ta taɓa yin aure ba. Ta bayyana mana akan cewa irin yadda 'yan bindiga suke zina da su har da matan aure, Wasu ma sun haura kusan shekaru 35, irin yadda 'yan bindigan suke lalata da su. Matuƙar idan kika ƙi amincewa a yi lalata da ke, za a dinga miki wani mummunan azaba wanda sai kin gwammace kin zaɓi ma da su kashe ki, kuma ba za su taɓa yadda su kashe ki ba. Za su ci gaba da miki azabar ne sai kin gwammace ma da tuni lalata da ke ɗin ma suka bari suke yi, saboda wasu matan suna tsoron irin faɗa wannan azabar ne, shi sa suke amincewa ake lalata da su ba don suna so ba. Ta bayyana kan cewa babban abin takaicin ma shine na mace ɗaya za a ware mata mutum huɗu ko mutum biyar ko mutum uku, za ce ta je ta yi lalata da su, ta yi ta biya musu buƙatunsu. Sannan fa kada masu sauraro ku yi tunanin cewa wai a rana ko kuma a kwana 3, a'a, a fa iya lokacin, a wannan lokacin kowannensu zana tsaye, idan wannan in ya hau kai in ya gama zai sauka, wannan ma ya hau kai, kina kuka kururuwa, kina fama da azaba saboda azabtuwa da kike yi, ba za ma ki iya yin kukan ba. Haka suke yi. Sannan haka za su kama matan aure su danne ta da ƙarfi da yaji. Sannan masu sauraro kuma dai kuna gani ai yanzu 'yan bindigan fa sun ma daina ɓoye irin yadda suke lalata da mata, sun daina ɓoyewa. Yanzu idan za su yi lalatan ma fitowa suke su ɗauki bidiyo suna lalatan suna dariya. Ga bidiyoyi nan suna ta yawa kafafen sada zumunta da kuma wasu bidiyo da muka kawo muku. Za ku ga irin yadda 'yan bindigan suke lalata da mata, wasu ma matan aure, wasu ma manyan mata sun girmama, wasu ma sun kai shekara 40. Za ku ga sun yi bidiyo suna dariya, sun wallafa bidiyo a kafafen sada zumunta, kowa na gani. Shin akwai abin da ya fi ƙasƙanci da tozarci irin wannan? A ce wai suna ikirarin cewa su 'yan bindigan nan su suna ikirarin musulmai ne, sannan waɗanda suke lalata da su su ma musulmai ne, sannan sun yi bidiyo sun wallafa a kafafen sada zumunta, kowa na gani. Kun ga kenan wannan ba ma iya cin mutuncin arewacin Najeriya ba ne, hatta cin mutuncin addinin musulunci ma. Saboda su 'yan bindigan ikirari suke musulmai ne, matan da suke lalata da su su ma musulmai ne, sannan sun yi bidiyo suna dariya suna farin ciki, kuma sun zo sun watsa bidiyon. Sannan ita matar da ake lalata ta sun hana ta ta yi magana. Har a cikin bidiyon suna tambayan ta wai ke ba kya jin daɗi ne da ba ki nuna kina jin daɗi kina gamsuwa ba? Shin masu sauraro, wannan wace irin rayuwa ce arewacin Najeriya ta tsinta kanta a ciki? Shin yaushe matsalar tsaro zai iya kawo ƙarshe a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya? Kusan kullum maharan nan suna ci gaba ne da ƙara fito da wasu sabbin tsare-tsare inda suke ci gaba da lalata, suke ci gaba da kashe mutane, suke ci gaba da karɓar maƙudan kuɗaɗe, suke ci gaba da sanya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin da za ba su wai a matsayin haraji. Wai yanzu ta kai ta kawo, duk da ba yanzu 'yan bindiga suka saba karɓan haraji a gurin al'umma ba. Ku je ku garzaya yankin jihar Sokoto, wasu yankuna a yankin jihar Kaduna da wasu ƙauyuka a yankin jihar Zamfara. Ku je ku tambayi al'ummar wannan yankin, za su gaya muku yadda suka haura sama da shekaru 10 suna ba wa 'yan bindiga haraji. Sannan wasu lokutan ma babban abin baƙin cikin ma ba iya harajin ba, za a ba wa 'yan bindigan haraji kuma sannan su zo su gudanar da ta'addanci. Ku duk da an biya su haraji, sun yi alƙawarin ba za su kawo hari gari kaza ba saboda an biya su kuɗi. Amma daga baya kuma sai su zo su kawo hari wannan garin. Wasu 'yan bindigan kuma in suka karɓi kuɗin harajin suna iya ɗaga ƙafa, ba sa ƙara dawowa sai wasu lokutan. To a yanzu a lokacin damuna a yankin jihar Sokoto akwai ƙauyuka sama da ƙauyuka kusan 30 da 'yan bindiga suka sanya wa wannan ƙauyukan, kowace ƙauye ya ta biya kuɗaɗe da suka yanka mata kafin su ƙyale al'ummar ƙauyen su ringa zuwa gona su gudanar da aikin gonakinsu. Duk ƙauyen da suka sake ba su biya wannan kuɗin ba, aka sake aka ga wannan ɗan ƙauyen ya je gona, to fa ɗayan biyu ne, ko a kashe shi ko kuma a yi garkuwa da shi sai ya biya kuɗin fansan da aka sanya wa al'ummar garin su biya kuɗin haraji suka ƙi biya. Sannan fa idan aka biya wannan kuɗin fansan ba za su ɗaga wannan ƙauyen ƙafa ba, a'a, sun dinga yi kenan har sai wa'innan ƙauyen sun haɗa wannan kuɗin sun je sun same sun ba su haƙuri. An haɗa da dattijai da sarakunan gargajiya a je a sami 'yan bindiga a ba su haƙuri. Duk a Najeriya ake wannan abin. Sannan idan lokacin girbe amfanin gonaki yayi, haka zalika 'yan bindigan za su ƙara dawowa su ƙara sanya kuɗin haraji. Sannan a yanzu haka ko wasu ƙauyuka fa wanda suna ƙarƙashin ikon 'yan bindiga ne. 'Yan bindiga su suke ba da doka, su suke sa a yi, su suke sa kar a yi. Ba za a iya zuwa kai ga jami'an tsaro ko kuma a je ga sarakunan gargajiya ba. A'a, idan mutum ya maka laifi fa sai dai ka je ka samu 'yan bindiga ne ka sanar da su ga abin da wane wane maka, su ne za su iya ɗaukan matakai don arewacin Najeriya. Sai dai kuma irin zargi da ake yi wa gwamnatin Dikko Raɗa akan cewa sun biya wa 'yan bindiga kuɗin zuwa aikin Saudiya. Gwamnatin jihar Katsina dai ta fito ta yi magana akan zargin ɗaukar nauyin 'yan bindiga zuwa aikin haji. Gwamnatin jihar Katsina ta yi martani kan zargin cewa ta ɗauki nauyin kai wasu 'yan bindiga zuwa gudanar da aikin haji na bana. Gwamnati ta yi watsi da zargin cewa ta ɗauki nauyin aikin hajjin wasu 'yan bindiga, inda ta bayyana ikirarin a matsayin na ƙarya wanda kwata-kwata babu gaskiya a cikinsa. Gidan jaridar Punch ta ce kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Katsina, Nasiru Mu'azu ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Laraba 24 ga watan Yunin shekara ta 2026 a Katsina. Mu'azu ya mayar da martani ne ga kirarin da ake zargin Dr. Bashir Kurfi ne ya yi shi a lokacin wata tattaunawa, inda ya zargi gwamnatin jihar Katsina da ɗaukar nauyin 'yan bindiga zuwa gudanar da aikin hajji. Ya ce zargin ba shi da tushe, ba shi da madafa, kuma ƙarya ne, kuma an yi shi ne da nufin ruɗar da jama'a tare da daƙile ƙoƙarin da gwamnatin jihar Katsina da hukumomin tsaro ke yi na magance matsalar rashin tsaro a Najeriya da kuma jihar Katsina. A cewarsa, wannan ikirari ya zo ne a daidai lokacin da hukumomin tsaro tare da goyon bayan gwamnatin jihar Katsina ke samun gagarumar nasara a yaƙin da suke da 'yan bindiga da sauran masu gudanar da aikin laifuffuka a cikin jihar. Kwamishinan ya bayyana zargin a matsayin wani yunƙuri na siyasa da nufin ɗauke hankali daga nasarorin da ake samu wajen magance rashin tsaro. Ya nuna damuwa kan abin da ya bayyana da ci gaba da mayar da al'amuran tsaro batun siyasa da wasu mutane da ƙungiyoyi ke yi domin biyan buƙatunsu na ƙashin kai da na siyasa, kamar yadda rahoton ThisDay ta tabbatar da hakan. Nasiru Mu'azu ya yi zargin cewa wasu mutane ba su gamsu da abin da gwamnati ta yi na rashin tallafawa wasu tsare-tsare da ayyukan da za su iya karkatar da kuɗaɗen jama'a daga ayyukan ci gaba ba. Ya ƙalubalanci waɗanda ke da hannu a cikin zargin da su kawo sahihan hujjoji waɗanda za a iya tantancewa domin ƙarfafa ikirarin nasu. Kwamishinan ya yi gargaɗin cewa gwamnati za ta bi dukkan hanyoyi na doka domin kare mutuncinta, sannan ta hukunta duk wanda aka samu yana yaɗa labaran ƙarya da na ɓata mata suna. Ya buƙaci mazauna jihar Katsina da 'yan Najeriya baki ɗaya da su yi watsi da waɗannan zargi, sannan su ci gaba da mara hukumomin tsaro da sauran masu ruwa da tsaki baya waɗanda ke aiki domin dawo da zaman lafiya da daidaito a cikin jihar ta Katsina.